Cikin dare abin ya faru kamar yadda kuka ji, da asusuban nan aka kira mu cewa gashi fa daidai runabout na Lugard Hall an wasu motoci sun tare hanya.
Batun tare manyan hanya da wasu daga cikin manyan motoci ke yi musamman a jihar Kaduna lamari ne da ya addabi da dama daga cikin al'umman jihar, musamman a daidai lokacin da 'yan kasuwa ke tafiya kasuwancinsu, marasa lafiya na ƙoƙarin zuwa asibiti domin samun lafiya, ɗalibai na ƙoƙarin zuwa makaranta. A duk lokacin da aka ce an ɗan samu matsala a tsakanin waɗannan direbobi na manyan mota, da dama daga cikin waɗannan direbobi na manyan mota kan tare hanya, lamarin da ke shafan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A cikin daren Lahadin nan da ta gabata, aka zargi wasu daga cikin waɗannan jami'ai na KASTLEA da tare daidai shataletalen majalisu wanda aka fi sani da Lugard Hall Runabout. An zargi waɗannan jami'ai ne da tare wasu daga cikin manyan motoci, sannan kuma suka cire batiran waɗannan motoci a cikin wannan dare, lamarin da ya sa waɗannan direbobin manyan mota suka gice manya-manyan motocinsu. Da dama daga cikin mutane suka kasa wuce wannan hanya, sai dai a yi zagaye. A safiyar Litinin nan da ta gabata mun halarci wurin. Bayan an janye waɗannan manyan motoci, mun yi nasarar jin ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin waɗannan direbobin manyan motoci. A nasu ɓangaren, yaya suka kalli irin wannan tataɓurza da kuma yadda ake zargin direbobin manyan mota da tare hanya idan aka samu tasgaro? Ga irin amsoshin da suka.
Sunana Comrade Aminu Muhammad Dayyaf, ni ne First Deputy Chairman na Petroleum Tanker Drivers Kaduna Unit. Hakikanin gaskiya mu kanmu ba mu san da wannan al'amari ba matsayinmu na shugabanni, saboda cikin dare abin ya faru kamar yadda kuka ji, da asusuban nan aka kira mu cewa gashi fa daidai runabout na Lugard Hall an wasu motoci sun tare hanya. So ba mu kasa a gwiwa ba na matsayinmu na shugabanni, mu da muke a nan muka yi maza maza muka rugo saboda mu tabbatar da cewa me ya faru a wannan wuri. So Allah ya sani muna zuwa muka samu cewa manyan motoci sun tare wannan wuri, sakamakon kuma yanayin yadda ake ta cin zarafi da sauransu game da manyan tankuna, kowa ya sani a garin nan. Yin hakan mun zauna da gwamnati, mun zauna da PAMSEC, mun zauna da manya-manyan jami'ai na gwamnati, hatta ita shugaba ta KASTLEA mun zauna da ita. Abin da Allah bai sa sun kai mana ƙarshen al'amarin ba. Kuma mu 'yan ƙasa ne na gari masu bin doka, muna tabbatar da cewa doka tana aiki, saboda idan ba doka babu wanda ma zai samu ya gudanar da harkokin shi. Kuma sun sani hakan, mu tabbatar da wannan doka har can muka je muka zauna a Fijo Junction, muka aje motar mu kusan sati guda muna zaune a wurin muna tabbatar da cewa dokan nan ta yi aiki. Kuma muna kira ga KASTLEA da jami'ansu lallai su duba wannan al'amari, especially game da cire batira na manyan motocin nan, saboda shi fetur da kake gani abu ne mai haɗari. Doka tabbas abu doka, amma wannan cire batira zai iya kawo matsala sakamakon shi fetur koya ya samu kyalli sai ka ga abin da ba a so ya faru. To wurin cire batiran nan komi zai iya faruwa. Muna kira gare su idan har wani abu ya faru na aka san haka, to a daina saurin cire batir, saboda cire batir ɗin zai yi causing ya sa wani abu ya faru saɓanin abin da ake ba a so, Allah ya kiyaye.
Jihar Kaduna jiha ce wacce take tsakiyar Najeriya, inda duk inda zaka tafi a Najeriya nan sai ka gifta ta jihar Kaduna. Ana zargin da dama daga cikin wato waɗannan direbobi na manyan motoci daga zaran abu ya faru da wasu hukuma sai su tare hanya. Matsalan da ke faruwa bai shafan su daga cikin hukuma sai al'umman da ke wucewa. Ya ka kalli wannan matsaloli?
To alhamdulillahi, tare hanya ba ɗabi'an mu bace, kuma har kullum muna ba membobinmu orientation, faɗakarwa kenan na lallai lallai duk inda suke kar su zama masu tare hanya, su zama masu biyayya ga doka da oda. Kuma wannan tare hanya ai sakamakon cire batir ɗin ne. An cire wa mota batir a hanya, ba inda za a kai ta. Kuma ku shaida ne, duka daga nan wurin sai da muka dinga buga waya. Wani batir din yana can Division Zone A kusa da Air Force Base, wasu batir din suna nan tsakiya Zone B, wasu batir din ma suna nan Gabasawa. Haka aka je aka tattaro batiran aka kawo su kafin motocin suka tashi. To kaga babu laifin cewa an tara hanya, kuma ita babban mota koya ta tsaya hanya za ga ta tara hanya. Amma mu har kullum mu masu bin doka ne da oda, ba tara hanya muke ba. Muna ba mutanen mu kullum Muna ƙara jan hankalinsu da cewa kada a tara hanya, saboda shi sakamakon tara hanya wani ma zai iya rasa rayukan shi, wani zai iya yiwuwa bai da lafiya, an ɗauko shi a gurguje za a kai shi asibiti, an tara hanya ka cutar da shi, in ya mutu kai ma kana da haƙƙi a ciki. Wani kuma wani uzuri ne ya ɗauko shi zai je wani wuri, wani zai tafi airport zai tashi, in aka tara hanya an ɓata mai lokaci, an cutar da shi. To kaga duk wannan dalilai ne wanda suke ba za mu yadda a riƙa tara hanya ba, sai dai su wanda suke cire batiran nan muna so gwamnati ta ja hankali, ta ja hankulan su cire batiran, shi ke sawa wannan abu ya faru, tunda an ciccire mu motoci batira ba inda za su, ba ta tashi tirela sai an tura ta da iya tafiya, ba mota bace da za ta turu. So wannan shi
Wani hanya kuka bi na ganin an samu maslaha tun ga an janye manyan motocin, an ci gaba da hada-hada?
Eh to alhamdulillah, muna godiya ga wasu daga cikin jami'an tsaro sun zo kuma da goyon baya da yadda direbobinmu suka kullum har muna tare muka yi musu bayanai suka yadda da mu. Shi ma DPO kamar na Gabasawa muna godiya gaskiya, har kullum yana ƙoƙari baya kasa a gwiwa. Mun zo nan wurin da kuma shi shugaban fushin kada mai bindiga, su ma suna bakin ƙoƙari su ga cewa dai wannan abu ba kai ga ya ɓaci ba. Duk sun zo nan sun turo yaran su, shi ya ma zo da kansu duka su tabbatar da cewa wannan abu an kai ƙarshen shi. Kuma su ne da kansu ma suka je suka an so batiran, suka ce da Allah a samu a kwaran yi aka samu motocin nan batira.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.